Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Hango ta yadda ya batta da safe, hatta kayan da ta fita da su bata sauya ba. Hakan ya nuna masa ko abinci da ƙyar idan ta ci, sai dai sallah kawai. Sai ji tausayinta kuma ya kama shi, ya yi kamar ya yi mata magana, amma ya san ko ya yi ɗin ma ba kula shi za ta yi ba. Don haka ya haƙuri ya wuce ɗakinsa. Sai ya ji gaba ɗaya ɗakin nasa ya yi masa girma. Tausayin Rumaisa da tsananin sonta da ƙaunarta suka cika masa ransa. Tabbas ya san tana matuƙar ƙoƙari a kansa, amma ya za a yi ta fahimci buƙatarsa? Ta ya za ta gane halin da yake shiga saboda rashin ta? Allah ya sani zai auri Salima ba wai don yana son ta ba, sai don cike giɓin da ke zama illa a rayuwarsa. Ransa kam ya fara ɗaukar zafi. Muka ce har zuwa tsakar dare da bacci ya ci ƙarfinsa, sannan ya haƙura ya kwanta. To a nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Rumaisa kan tsananin kishi har ya haddasa mata zazzaɓi da ciwon kai, gashi ko magani ba ta son sha, fatanta ta mutu kawai ta huta saboda azabar da take ji a ranta. Gaba ɗaya ji ta yi ta tsani Jabir, ko kallonsa ba ta ƙaunar yi. Haka gari ya waye, yara suka tafi makarantarsu, tana ɗaki, zazzaɓi kan don kansa ya sauka, ga yunwa da ta addabe ta kamar ta mutu. To jin tana neman galabaita ne ya sanya ta je falo ta ɗauko madara, ta dawo ɗaki ta sha kofi biyu, ta koma gado ta naɗe. Shi kan bawan Allah da yunwa ya tashi, ya san ba zai samu abin da zai ci ba kamar yadda ya saba. Don haka kai tsaye ya nufi kicin ɗin da kansa ya fara neman wa kansa abin da zai ci. Indomi da ƙwai ya dafa da ruwan shayi, ya dawo falo yana sha yana kallon ƙofar ɗakin Rumaisa. Fatansa bai wuce ga ta fito ba, amma sam babu alamunta. Daga ƙarshe dai, baya gama shiryawa, ya yi ƙundun bala ya nufi ɗakin nata. Ya matuƙar sa'a kuwa ɗakin a buɗe yake, don haka ya shiga kai tsaye. Ya nufe ta tana kwance a gado idan tana zub da hawaye. Ya tsaya a kanta tsawon lokaci. Ya tabbata ta ji shigowar shi don hassalama ya yi, sai ta amsa a zuciyarta. Ya daure ya ce, "Rumaisa, Rumaisa." Idan bangon da ke ɗakin ya yi magana, to ita ma ta yi magana. Ya fara kulwa ya ce, "Wannan kishin naki halaka ne, ba irin su addini ya amince a yi ba. Kawai daga zan yi aure sai ki tsangwami kanki? Idan Allah ya kaddara ina da rabo a wani gurin, kin gwammace na haifi shegu kenan?" Ita dai bata ce masa ko kan ba. Ya kula ainun, ya dinga magana ta masa banza har ya gaje finciko ta daga kwancen da take. Sai ta kama tirje-tirje kamar mai shirin hawa bori, tana ihu da jefe-jefe, duk abin da ta samu sai ta maka masa. Ya yi tsaye yana riƙe da wayan rigarta, tana ta maka masa duk abin da ya zo hannunta, tana ihu tana faɗin, "Ni ka sake ni, ba na son ka, na tsane ka, ba na son ka Jabir, ko an taɓa zaman aure dole?" Maganganun take ga masa suka hasalar da shi. Ya sanya hannu ya gaura mata kyakkyawan mari wanda ya nutsar da ita. Ta riƙe gurin tana kallonsa a firgice, ta ma kasa kuka. Mamaki ne ya cika ta. Yau ita Jabir ke mari, mutumin da ko tsawa bai taɓa yi mata ba sai dole. Ƙaran abin mamakin bai wuce cilli da ya da ita ba akan gadonta. Goshinta ya bugu da katakon gado har ya fashe. Sai a sannan ta fashe da kuka mai ciyo. Shi kam juyawa ya yi a zuciye ya bar ɗakin. Zuciyarsa tana tafasa kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Ya fice daga gidan ma gaba ɗaya a zuciye. Ya jima yana yawo a gari ko ya samu sanyi a ransa, ji yake kamar ya bar garin a ranar. Can dabara zuwa gurin Anti Sakina yayan Rumaisa ta faɗo masa, don haka kai tsaye nufi gidan nata. Ya yi sa'a tana nan, domin tana off bata je aiki ba. Don haka bayan ya aika mai gidanta ya ba shi dama ya shiga, Sun gaisa a mutunce domin tamkar ƙaninta yake na jini. Suka koma hira. Da kanta ta gano yana cikin damuwa. Ta ce, ya dai aka yi ƙanina, na ga kamar kana cikin damuwa. Kamar jira yake, nan ya ƙwace duk halin da suke ciki shi da Rumaisa ya sanar da ita. Sakina ta kama salati da sallallami tana faɗin, na san Rumaisa tana da kishi, amma ban yi tsammanin kishin nata ya kai nan ba. To kuwa za ta sani sakarya mara mutunci. Jabir ya ce, ko za ki zo na kai ki mata nasiha? Ta ce, a kai tafiyarka, zan je a mota ta nima. Haka kuwa aka yi, Jabir yana fita ta kama shiri, ta yi wa mai gidanta da ya tafi aiki waya ta sanar da shi za ta gidan Rumaisa, sannan ta fice. Ta shiga gidan tana ta kwala salama shiru, sai can ta hango Shema'u ta fito tana faɗin, a'a Hajiya Sakina ce, sanda zuwa, kina ta sallama ina sallah wallahi, sanda zuwa. Sakina ta ce, yawwa sannu Shema'u, mai gidan bata nan ne? Shema'u ta ɗan shiru domin ta fuskanci rigima ake tsakanin masu gidan, amma da yake faɗan da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi ya sanya ta ce, tana cikin ɗaki, ina jin ba ta jin daɗi ne. Sakina bata koma cewa komai ba, ta nufi ɗakin kai tsaye. Tun daga bakin ƙofa ta fara cin karo da kayan Rumaisa ta kwalawa Jabir, ɗakin ya yi kace-kace da shi. Ta isa gefen gadon ta taddar Rumaisa duƙunƙune tana kuka. Ta ce, iye, sannu 'yar sarkin marasa kunyar Kano. To jin murya Anti Sakina ya sanya ta ɗaga kanta da sauri. Sakina ta ce, amma kin yi asara wallahi Rumaisa, kamar ke gote-gote da ke kike wannan tijarar don kawai mijinki ya ce zai ƙara aure ko? Ta zauna a gefen gadon tana dallawar Rumaisa harara, tana jin kamar ta rufe ta da duka don takaici. Rumaisa ta yi wata ajiyar zuciya, muryarta har ta ɗashe don kuka. Ta ce, haba Anti Sakina, ke ma layin su inna da baba za ki bi, ya kamata ku tausaya mun, kun san irin ciwon da nake ji a cikin raina. Ciwon banza, ciwon wofi? To wallahi wannan halakakken kishi kike yi Rumaisa, ba kishin da Allah ya halatta ba ne. Don kawai mijinki ya ce zai ƙara aure sai ki dinga wannan haukan? To wallahi abin da kike ba kishi ba ne, hasada ce kawai tsagwaranta da ƙyashi. Kuma manzon Allah ya ce mai ɗigon hasada a ransa ko daidai da ƙwayar zara ne ba zai shiga aljanna ba. Daular da kike ci kike hasada wata ta zo ta ɗanɗana, ko kuma taimakon rayuwar wata ta sami mijin aure kike yi wa ƙyashi. To ki sani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce imanin ɗayan ku bai cika har ya so wa kansa abin da ya so wa ɗan uwansa. Sannan shekarar ki nawa da Jabir bai ce zai ƙara aure ba sai yanzu da buƙatar hakan ta taso. Shin kin zauna da mijinki kin tambaye shi dalilin da ya sanya yake son ƙarin aure? Ko halakakken kishin naki ya rufe miki ido ya hana ki duk wannan tunanin? To kishin da ya halatta shine na kula da miji da tattalinsa. Irin wannan kishin da kike ya fi kama da a ce mijinki yana bin mata a kwararo kika kama shi tsamo-tsamo, shine ya dace ki yi irin wannan kishin, amma ba don mijinki zai ƙara aure ba. Tunda ta fara maganar Rumaisa ke kuka, ba wai kukan nasihar take ba, illa kukan ba a yi mata adalci ba. Don haka duk abin da ake faɗa mata yana shiga ta kunnen hagu ne ya fita ta kunnen dama. Gani take yi kawai don sun tsane ta suke faɗa haka. Anti Sakina ta miƙe tana faɗin, ni ba kishiyoyi biyu gare ni ba, kuma duk a bayana aka auro su ba? Eh, na haɗe zuciya na mutu, ko sai ke mai kishi? To, ki gaggawa neman gafarar mijinki tun baki halakar da kanki ko Allah ya sanya haƙƙinsa ya kama ki ba. Ni kin ga tafiyata. Ta nufi ƙofa a fusace. Rumaisa ta kuma basa ihu, ta faɗa gado tana ci gaba da kuka. Tabbas banda ta san hukuncin duk mutumin da ya kashe kansa, da babu abin da zai hana ta cin guba ta mutu ta huta da ranta. Hakan nan ta ci gaba da kukanta har zuwa yamma ta daure ta fito falo, amma babu maganar wanka ko wani gyara. Jabir ya shigo gidan da ƙwarinsa, a zatonsa zai tadda matar tasa ta sauko. Sai dai abin da ya bashi mamaki bai wuce ganinta kamar kwancen hauka ba. Ta yi ficikar da ita.
Wani irin takaici da baƙin ciki ya kama shi. Bai sami ko arzikin an kalle shi ba, balle ya sanya ran zai sami wata kalma ta sannu da zuwa ko wata kalma mai daɗi ba. Ya kalle ta a ƙule, kawai sai ya wuce ɗakinsa ya shirya, ya kuma fitowa ya ficewarsa da nufin isa gurin Salima, domin yana zaton zai sami farin ciki a tattare da ita. Idan gida ta ƙi, ai sai a koma dawa. Ita kan Rumaisa bata damu da ficewar da ya yi ba, domin a yanzu kan san baya gabanta, don haka ko kallo bai ishe ta ba. Shi kan kai tsaye wuce gidan mai karansi, sai rashin sa'a mai ron bata nan, ita ma Saliman bata nan, domin bata dawo daga gidan saurayinta Abba Ezed ba, domin ya hana ta dawowar, ita kuma ta biye masa suna ta raƙarƙashe wasu. Amma ya yi sa'a gidan a buɗe yake, domin mai aikin karansi ɗin tana gidan, don haka ya zauna zaman jiran Salima. Zuciyarsa ta kuma zafi, yana tunanin ina ta tafi ita kuma. Gaba ɗaya kishi ya cika shi. Salima kam sun iso da saurayinta suna ta dariyarsu, sai ta hango motar Jabir ƙofar gidan. Gabanta ya yanke ya faɗi. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa Abba Ezir ya tafi, a ce wasu a kan me za ta wani gigice daga ganin motar saurayinta. Ta dai samu ta lallaɓa shi da ƙyar ya tafi, ta fito daga cikin motar riƙe da kayan shopping da AZ ɗin ya sai mata. Gabanta yana dukan uku uku, tana ta addu'ar Allah ya sanya bai leƙo ba. Da tura ƙofa ta shiga da sallama. Jabir ya waiga ya yi mata wani kallo na tuhuma wanda ya faɗar mata da gaba. Gabanta ya yanke ainun ya faɗi, amma ta dake ta ƙaƙaro murmushi. Tana faɗin, "Soja na, yaushe ka zo? Wallahi da hanna ya fushi, tun ɗazu nake kiran wayar ka ka kai ni na yo shopping, kayan kwalliya na duk sun ƙare, na tadda duk wayoyinka a kulle, sai a daidaita sahu na hau ta kai ni." Sai kalli hannunta, sai ga kaya. Don haka ya ɗansa kiransa ya yarda da abin ta ce ɗin. Ya kalle ta sosai ya ce, "Akwai abinci a gidan naku?" Abba, wani irin daɗi ya cika ta. Ta ce, "Abinci? Bari na samar maka mai sauƙin dahuwa yanzu, shi yasa duk na ganka a wani birkice." Ta nufi kicin da sauri, ranta ya cika da farin ciki domin takule ya sami gagarumin saɓani da matarsa tun da har ya nemi abinci a gurinta. Cikin minti 30 ta haɗa masa abinci mai sauƙi da yake akwai komai a gidan, ta kawo masa har da bashi a baki, tana kwasarsa da hira. Cikin ƙanƙanin lokaci ya manta da ɓacin ran da yake ciki wanda Rumaisa ta haddasa masa a nan gurin ta da ya shashance. Rumaisa kuwa tana zaune a falo ta haɗa kai da gwiwa tana saƙawa da kwancewa, sai ta ji sallama. Sai ta ɗago kai don ganin mai sallamar. Ta so ta gane fuskar, amma ta manta inda ta santa. Amma duk da haka ta yi mata sannu da zuwa, ta bata gurin zama. Mai karansi ta sami guri ta zauna tana ƙarewa falon kallo. Tabbas ta yadda Jabir ya yi kuɗi na gaske, irin wannan daula haka. Dole ma ta yi duk yadda za ta yi ta dakushe wa Salima shigowa wannan haɗaɗɗen gida. Rumaisa ta kawo mata kunu da kofi ta ajiye mata. Mai ta ɗauka ta fara sha, sannan ta kalli Rumaisa. "Kin gane ni kuwa?" Rumaisa ta yi ɗan jim sannan ta ce, "Kamar dai na san fuskarki, amma na kasa tuno inda na san ki." Sai Mairo ta yi dariya. Ta ce, "Kin tuno Mairo ta gidan malam wacce ta yi ciki babanta ya kore ta?" Rumaisa ta ce, "Aw, ke ce, sai yanzu na tuno ki lallai." Gaba ɗaya sai ta haɗa ranta tana tunanin to me ya kawo Mairo gidanta kuma. Mairon ta kula da haka, don haka ta ce, "Abin da ya kawo ni gidanki wani taimako ne na zo zan miki, amma ba na fatan sunana ya fito a ciki." Mamaki ya kama Rumaisa, me Mairo za ta gaya mata da zai amfane ta? Amma sai ta ce, "Ina jin ki." Sai Mairo ta ce, "Kin san da maganar mijinki zai auri wata Salima?" Rumaisa ta miƙe a firgice ta ce, "Ni kuwa na san da maganar, shin kin san ta ne Mairo?" Sai Mairo ta yi dariya. Ta ce, "Ni kuwa na san Salima domin ƙawata ce.
Ko san da ta kaso mahaifinta wanda ya fara lalata da ita gidana ta yada zango kafin likafa karuwancinta ta ci gaba ta bariki. Rumaisa ta kuma dafi ƙirji gami da wani idanuwa waje kamar wacce ta ga maciji. Ta ce, na shiga uku, yanzu daman karuwa ce yake son kwaso mana kara da kiyashi. Duk matan da ke garin nan ba su yi masa ba sai karuwa, tabbas wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Sai Mairo ta miƙe tsaye tana gyara ɗan gyalen da ke jikinta. A to sai dai ina fatan kada sunana ya fito cikin waɗanda zaki kafa shaida, domin komai zai iya faruwa da ni, don kada ki cutu ya sanya na taimake ki na sanar da ki. Na gode, ba sai kin roƙe ni ba, kin cancanci na saya sunanki Mairo, na gode matuƙa. Mairo ta nufi ƙofa cike da matuƙar farin ciki, ta cimma muradinta a ɓangare na farko, ta san abu mawuyaci ne iyayensa da matarsa su yadda da wannan auren. Rumaisa ta faɗa kujera ta dafe kai, zuciya tana matuƙar suya da ƙuna, wace irin masifa ce wannan? A ce Jabiru ya rasa mata aure sai karuwa, kuma wace ubanta ma ne ya fara lalata da ita ta kashe shi, wace irin zuri'a yake fatan samu a tattare da ita? Tabbas idan hakan ta kasance Jabir ya cuce ta duniya da lahira, ya cutar da 'ya'yan da ke tsakaninsu. Sai ta ji da ma ba ta taɓa ganin Jabir ba, balle a ce har ta haɗa wata alaƙa da shi. A wannan karan kam kukan ma kasawa ta yi, ta kama sintiri a cikin falon nata kamar mai yin fareti. Muradinta bai wuce Jabir ya dawo gida ai wacce za a yi ba, domin ta tabbatar ta gama zama da shi har abada. To shi kam Oga Jabir bai san wainar da ake toyawa a gidansa ba, yana gurin Salimarsa suna sha'aninsu. Sai dare ya samu ya kubce ya iso gidan shi a gajiye tibis. Sanda ya shigo falon ya tada shi kamar yadda ya saba ganinsa a cikin 'yan kwanakin nan. Shiru, babu kowa, babu motsin kowa. Ya ɗaga kai ya kalli agogon da ke sakale a jikin bango, sai ga 10 da 'yan mintuna. Kai tsaye nufi ɗakinsa don yin wanka ya kwanta, domin ya san 'yar mulkin nasa ko ya je ma rigima ce sabuwa zai tsokano. Sai dai me, sanda yake tsaka da cire kayansa ta banko ƙofar ɗakin ta shigo, babu ko sallama. Abin da ya tilasta masa ɗaga kansa da sauri ya kalli bakin ƙofar da tsananin mamaki, domin ya san rabonta da shigowa ɗakinsa tun kafin ya sanar da ita maganar Salima. Ya ƙura mata ido gani yadda take haki kamar wacce ta haɗe ƙota, amma ba ce mata komai ba, yana jiran jin da wacce ta zo. Ta yi masa wani kallo na tuhuma, ta ce, Jabir, na zo jin dalilin ka na neman auren karuwa. Sai daga kai ya kalle ta da sauri cike da wani mamakin da ya zarce na farkon, domin bai taɓa zaton za ta iya gano wace ce Salima ba. Amma da yake namijin duniya ne, sai ya ɓoye razanar da ya yi, ya murmushi ya ce, au, wani sabon salon kishin ne kuma kika bullo da shi Rumaisa? To ya kamata ki sassauta wa zuciyarki. Kada ka yi ƙoƙarin yaudara ta kamar yadda ka jima kana yaudarar kanka. A yau na san wace ce Salima, karuwa ce wacce mahaifinta ne ya fara lalata da ita, da ƙarshe ta zamo ajalinsa. Wannan ce Salima da kake shirin aura? Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya tabbatar Rumaisa ta san ko wace ce Salima, ba shi da sauran wata hanya da zai iya layance mata, don haka murmushin ya kuma yi. Yana ƙoƙarin nema wa kansa ƙarfin zuciya da ƙarfin gwiwar da zai iya ja da wannan sabon rikicin nata. Eh, duk abin da kika lissafo haka ne, amma ina fatan ɗan rahoton naki ya gaya miki wace ce ita kafin ta zama hakan ko? Ta yi dariyar cin nasara domin ta tabbatar ba shi da sauran yi mata musu. Ta ce ko bai gaya min wace ce ita ba, nasabarta ta ƙazanta. Mutumin da ya kashe mahaifin da ya kawo shi duniya zai iya aikata komai. A yau na kuma rena wayonka, na tabbatar duniya ke maka kiɗan gangi a tsakiyar kanka. Ko kunya baka ji ba ka ce za ka auri karuwar Jabir? Wace irin giya ce ka fara sha mai birkita tunani haka da wuri? Ya daka mata tsawa a ganinsa na lalle sai ya riƙe kambunsa na 'yan maza. Yana muzurai ya ce, ki dinga tauna duk maganar ta fito daga bakinki kafin ki furta ta a gare ni. Ki sani miji nake a gare ki, Kuma gaba nake da ke, idan ban ci darajar komai ba zan ci darajar shi kansa auren. Ta duka kafa tana murje ta. Tuni girman da darajar suka zube na sanya kafa na take su, ka sani baka isa ka auro karuwa ka haɗa ta da ni ba, sai dai ka zaɓi ɗaya wallahi. Ya fara hawa sama, amma dai yana ci gaba da lallashin zuciyarsa domin ko babu komai a wannan karan tana da yar burbushin gaskiya, don haka bai yadda fushinsa ya fara bayyana ba. Ya ce, Rumaisa, auren Salima babban jihadi ne da za mu iya samun lada. Ya kamata ki nutsu ki fidda masifaffen kishin da ke damunki daga zuciyarki. Kamar wanda ya yarfa mata ruwan batur haka ta ji a ranta. Ya ci gaba da tafasa, wato ba shi da niyyar karaya kenan. Hakan ya sanya ta ji kamar ta shaƙe shi ta huta. Cikin zubar da ƙwalla ta ce, wallahi tallahi Jabir, ba zan yadda ka lissafa ni a matanka biyu da karuwa ba. Za ka iya aurenta har ka ƙara da mata uku ma, amma zamana da kai ya zo ƙarshe har abada. Idan kai baka gudun abin kunya da zai je ya zo, ni ina gudunsa. Zama ne da kai ya ƙare Jabir. Ban son ka ko kaɗan, ko kallon fuskar ka bana ƙaunayi. Sauwaƙe min aurenka shine zai zama abu mafi sauƙi a gare ka, domin ban shirya mutuwa da cuta mai karya garkuwar jiki ba, wacce ita ce ƙarshen karuwar da kake shirin aure. Don haka daga nan zuwa safiya ina jiran takardata ta sallama. Aurena da kai wallahi ya ƙare idan har akwai ƙudurin auren Salima a tattare da kai. Da juya ta fice daga ɗakin tana ci gaba da goge idonta yana zub da hawaye. To tabbas maganganunta sun shige shi, amma ya tabbatar ba zai iya janye batun auren Salima ba. Ya fi kowa sanin halin Rumaisa, daga sanda ta huce komai zai wuce. Ya kuma yanke shawarar zai je a yi wa Salima gwajin cuta mai karya garkuwar jiki domin ya tabbatar da lafiyarta. Wannan ita ce shawara guda ɗaya da zai iya da duk ɗimbin maganganunta, amma zancen rabuwa ma a yi san bata taso ba. Hakan nan kowane bacci ba cikin jin daɗin rai ba, sai dai shi tuni ya shirya abin yi. Don haka da sassafe ya hau shirinsa, ƙarfe 7 da mintuna ya bar gidan, ya aje mata duk wani saƙo da ya saba ajiye mata bisa talabijin da ke falo ya fice. Lokacin ta farka ta ga abin da ya aikata mata sai ta fashe da kuka, domin ta tabbatar guduwa yi. Sai dai idan ya san wata bai san wata ba, ko zai shekara 100 tana nan tana jiran sai ya zo ya sauwaƙe mata aurensa. Banda tana tsoron zuwa gida ba tare da takardar saki mahaifinta ya rarako ta ba, ai da yau za ta tattara kayanta ta bar gidan ta huta. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Rumaisa da Fauziya D. Suleiman ta wallafa a cikin shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai mun ji.